من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allahu ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya mana tarayya ya kuma haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Wasu dukkan damuwa da ta dame mu a ƙasa ta Najeriya ko a Afirka ko a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da muke ciki ta annoba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya nuna mana ƙarshenta. Waɗanda suka rasu a ciki dalilin annoba kuma suna masu imani, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Waɗanda suka kamu da cutar, Allah ta'ala ya ba su waraka. Waɗanda kuma a cikinmu suke raye, Allah ta'ala bai jarrabe su da wannan ba, dukkaninmu Allah ta'ala ya sa ta zama rahama ne zuwa gare mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani a cikinmu damuwa da yake da shi ko buƙata a wurinsa, Allah ta'ala ya amsa masa, ya magance mana, ya biya mana bukatunmu duka na alkhairi. Kamar yadda aka saba, ba laifi mu fara da tambayoyi insha Allah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wadda ke wannan ta maimaitu, waɗanda zan faɗa yanzu sau da dama an kawo min su a cikin tambayoyi, maybe zan faɗa sau ɗaya a yau ya wadatar insha Allah. Na farko, suna neman addu'o'i, wasu na rashin lafiya, wasu na neman aikin yi, wasu na damuwoyi kala-kala. So duk wanda ya turo sako ta hanyar da ake turo sako a wurin karatun nan na neman addu'a akan dukkan wata bukatarsa, muna aiki da wannan dama mu roƙi Allah ta'ala alhayyu alqayyum da Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, masu neman aiki Allah ta'ala ya ba su, waɗanda suke da wata fitina da ta dame su a rayuwa suke neman rabuwa da ita, Allah ta'ala ya raba su, waɗanda suke neman hanyar samun abokanan zama, Allah ta'ala ya haɗa su da salihan abokanan zama. Kowa da irin bukatunsa na rayuwa, Allah ta'ala muna roƙon duka ya amsa mana. Haka duk wanda ya turo sako insha Allah ya shiga wannan addu'a. Na biyu, akwai addu'o'i da dama da ake turowa gare mu. A ciki a yi wa malam godiya, Allah ya saka da alkhairi, a yi wa aramma godiya, a yi wa malam da aramma godiya.
Irin waɗannan su ma sun maimaitu. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda ake faɗa, wai a ramawa to ba kura ba a nan, a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. To haka muna roƙon addu'o'i idan an zo buɗe baki da lokacin da ake sallah a dare da makamantansu, a mana addu'a. Allah ta'ala ya amsa mana duka. A case na uku, akwai da dama da suke tambaya akan in za su samu complete set na karatun aramma, a ina za su samu? Eh, aramma yana da complete set, ina ga ba ma guda ɗaya ba. Akwai na sallah, akwai na kira'a da aka yi, wani ma ina ga ya kai wajen shekara 15 da aka yi yanzu. Akwai wanda ya daɗe, complete set na Hafs, akwai wanda aka yi na sallah, akwai na Khalif an Hamza da aka yi kaman shekara ɗaya da kaɗan da ya wuce. Waɗannan na san dai kaman guda set set na Ƙur'ani da ya yi daga farko, daga Alhamdu zuwa Minar Jinnati wan Nasu, ni ma na san guda uku, kuma na san ana ƙoƙarin yin wasu. So maganar dai shine ina za a same su. Babu laifi a samu cikakken wurin da za a samu a gaba gaya mutane a nan gaba. Ni dai in na tashi buƙata na san inda zan samu. So da haka naku nake magana, ba nawa ba. Yana da kyau a samar da shi cikin sauƙi, kuma mu duba yiwuwar yadda za a iya sa shi ko da online, ga duk wanda yake buƙata zai iya shiga intanet ya downloading a ko ina yake a duniya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci idan za mu yi ƙoƙari mu gaggauta yin haka insha Allah ta'ala.
Google Play Store.
Na?
Google Play Store.
Akwai shi complete din? An sa ko? To, injiniya ya ce akwai a Google Play Store. So da haka wanda yake buƙata sai je downloading. Ni ban taba dubawa ba, in an gani ba a samu ba to shi injiniya za a nema. Ni yanzu dan isar da sako ne. So muna fatan za a same shi a Play Store na Google kamar yadda ya faɗa. Allah ta'ala ya taimake mu. Na wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, mace mai ciki idan ta rasu da cikin wata 9, yaya za a yi a binne ta a bisa shari'a, kuma yaya za a yi da abin da yake cikin nata? Wannan matsala a farko malamai lokacin da babu ci gaba na kimiyya da fasaha, kamar malaman masabar Hanabila suna da fahimtar cewa idan mace ta rasu da ɗa a cikinta, babu dama a farke cikin a cire ta, sai dai ko in akwai da za a yi a matsa ta ko da dabarbaru ɗan ya fita sai a yi wannan. In ba haka ba kuma sai dai a ta ƙoƙarin dabara, in an ga ya daina motsi sai a binne ta da shi. Amma dai in yana motsi suka ce haramun ne a binne uwar da ɗa a cikinta da yake motsi, ba daidai ba ne. Ci gaba na zamani ya kai matakin da yanzu ana iya sajiri a cire ɗan in an samu ikon yi da gaggawa. Da wannan Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, babban malamin Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, a cikin Fatawa Sa'adi a shafi na 189 ya ce babu kokonto a yanzu saboda ci gaba na zamani, idan uwa ta rasu da ɗa kuma aka binciki likitattu amintattu ƙwararru adalai suka tabbatar da akwai yiwuwar za a iya cire ɗan da rai, so sai a yi gaggawan buɗe cikinta a harkar likitanci a cire ɗan kuma a rufe cikin nata. In Allah ya taimaka an cire shi da rai, sai a duba wanda za a ba wa ta shayar da shi. Ya ce buɗe cikin nata kamar da muka yi bayani yanka jikin mumini a baya da muka amsa fatawa ta a baya akan yanka cadaver a wajen criminal investigation ko kuma a wurin da ya shafi bincike akan infectious diseases ko kuma ɗalibai da ke koyon karatu. Saboda hatsarin wannan ya ce to a matsala biyu ne yanzu a nan. Na farko ga matsalar ba a so a yanka jikinta. Na biyu ga kuma jarrabawa ta ana so a kuɓutar da ɗan da ke cikinta da rai. Ya ce idan muka gwama guda biyu, in mun ɗauke su maslahataini ne, to maslahar samar da yaron ya fito lafiya ya rayu ya fi muhimmanci akan maslahar barin jikinta ba a yanka ba. Don shi yana ana fatan rayuwarsa ne, ita kuma ta bar duniya ba yadda za a dawo da ita duniya. Ɗan adam ba zai iya ba. Na biyu ya ce in mafsada ne yanka jikinta da kuma barinsa, ya ce to babu kokwanto karamar mafsada din shine ciro ɗan. Saboda ka'idan malaman an samu maslaha guda biyu babba ake ɗauka. In an samu barna guda biyu dole sai an yi ɗaya, sai a ɗauki lesser evil. Shine wa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa didduhu tazahamul mafasid yurtakabu al-adna min al-mafasid. So da haka a ka'ida in maslaha ne ciro shi shine muhimmi. Don haka don a kuɓutar da rayuwarsa a buɗe cikin mahaifiya a likitanci a ciro ɗan da ake fatan ya rayu ya halatta a musulunci. Bayan nan kuma sai a Insha Allah ta'ala a binne ta. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya gafarta wa iyayen malam da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya matuƙa da gaske. Malam, matar da mijinta ya rasu tana cikin idda, sakin da za ta iya komawa, za ta ci gadonsa ko kuma ba za ta ci gadonsa ba, kuma za ta iya yi masa idda ne? Akwai littafin Samaratu Tadwin min Masail bin Uthaymin rahmatullahi alai. Samaratu Tadwin min Masail bin Uthaymin rahmatullahi alai, shafi na 116, ya ce idan miji ya sake mace, shika nawa ta ce a nan? Shika ɗaya ko biyu, sai mijinta ya rasu. Mun yi bayani a baya ƙarƙashin matsalar idda na takaba, za ta bar irgen wata ɗaya, biyu ko uku, ko jini ɗaya, biyu, ta koma ta masa mai wata 4 da kwana 10 kamar yadda yake a takaba. So kaga in ta yi wannan na farko, tana da haƙƙin ta ci gadonsa. Sannan na biyu, ƙaddara shika ne na uku, ya sake ta tana cikin idda. A nan a magana mafi inganci na malamai za a bincika, shin ya sake ta ne na uku don ya haramta mata ta ci gadonsa ko ba don mai ba? In akwai any alama da ke nuna mugunta ya yi don ya haramta mata cin gadonsa, a nan cikin Samaratu Tadwin min Masail ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa ya halatta a bata gado. Don me? Dan ya ɗauki matakin ya halattar mata abin da Allah ya haramtar ne. Saboda wasu idan suka zo ciwon ajali sukan yi taking wasu decisions da ba a iya gane da barbaro. Wani ya ɗauka saboda kada ma 'yansa su ci gado sai watsar da dukiyar. To wani yana iya yi da gangan dan ya haramta wata mace gado sai ce ya sake ta. To ko a shika na uku ne, in ya tabbata ya yi ne don ya haramta mata gado, to a nan ana ɗaukan gadon a bata. Amma ga shika na ɗaya, ga shika na biyu, wannan matuƙar bata gama idda ba, insha Allah ta'ala za ta ci gadonsa. Wannan shine abin da ya tabbata. Ka duba littafin Samaratu Tadwin min Masail ibn Usaymin rahmatullahi alaihi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ke da iyali sama da ɗaya, amma kowace tana gidanta. Saboda haka wai sai ya ce ba sai ya raba musu kwana ba, duk wadda ya yi sha'awar kwana wurinta kawai sai kama hanya ya tafi wajenta ya kwana, kuma ya ce babu sharaɗin rabon kwana tun da ba gida ɗaya suke ba. Malam, hakan da yake yi ya halatta ko bai halatta ba? Haka da yake yi bai halatta ba. A cikin Majmu'ul Fatawa na Shekul Islam rahmatullahi alai, mujalladi na 32, namba na 269, yake cewa al'adil baina zaujat wajibun ala zauj. Yin adalci ga mata wajibi ne ga miji sai yayi. Yace yajibul adl bainal zawjaini aw bainaz zawjataini fi lailatin, ya ce fi qismil ayyam fi lailatin wa lailataini wa thalathan. Wajibi ne ya yi adalci tsakanin matansa wajen kwana ɗaya ko biyu zai yi ko uku. Idan ya je wajen ɗaya ya kwana ɗaya, ce to wajibi ne koma wajen ɗaya ya kwana ɗaya. In ya je wajen ɗaya kwana biyu, dole ne koma wajen ɗaya ya kwana biyu. In ya je wajen ɗaya ya kwana uku, wajibi ne koma wajen ɗaya ya yi mai ya kwana uku. Yin adalci tsakanin mata wajen raba kwana, raba kuɗin cefane wajibi ne. Kar mu manta da hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta ko cikin Irwa'ul Ghalil fi Takharij Ahadith Manar Sabil a juz'i na 7 namba na 80, cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa man kanat lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun. Dukkan wani wanda yake da mata da suka kai guda biyu, sai ya karkata zuwa ga ɗaya, ya hana ɗayar kuɗin cefane ko ya raba kwanaki daidai wa daida tsakaninsu, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wannan mai gidan zai zo gobe kiyama Ɓangaren jikinsa ɗaya ya shanye. Wato daga kaga mutum a filin kiyama da paralysis, ana tsaye ya gagara tsayawa, ya faɗi a cikin zafin rana, ko iya neman taimako ba mai taimakonsa, to kana ganin sa kasan ya yi auren sama da mace ɗaya ne, ya yi biyu ko uku ko huɗu, ya gagara yin adalci. So da haka al'adil, adalci wajen raba kwanaki wajibi ne. Iya daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu iko. Abinda bai ba mu iko ba shine baka iya daidaita son mata biyu. Ga ɗan adam, duk matar da take faranta masa rai, matar da ba ta da yawan matsaloli, matar da ke da ɗabi'u masu taushi, matar da ke da tsafta, musamman matar da idan ya zo wajenta baya samun ciwon kai, yana hutawa, to namiji ya fi sha'awar karkata gare ta. Wannan satan ansa nake ba wa mata. To ko da a nan ya tabbata kuma fa, idan ya zo wajen raba kwana dole sai ya yi adalci, wajen kuɗin cefa ne dole sai ya yi adalci, wajen musu ɗinki dole sai ya yi adalci, wajen ba su abinci dole sai ya yi adalci. Kowanne a cikin waɗannan sai adalci. Shari'a bata masa sauƙi ba, in dai a waɗannan ne sai ya yi adalci, amma ƙauna a zuciya a wannan ya fi ƙarfin mutum. Shi yasa idan muka duba cikin Almuhalla ta Ibnu Hazmin az-Zahiri, a juz'i na 9, namba na 152, yana ce al'adil baina zaujat fardun. Yin adalci tsakanin mata farilla ne, mutum sai yayi, babu sauƙi akai, farilla ne. Haka shari'a ba ta yi sauƙi ba, wajibi ne gare ka kai adalci. Kuma wannan abin da miji yayi kuskure ne, dole ya raba. In wata ce ta baka kwana ta ce je ka wajen wance, sai ka yi. Ko in wata na da wani uzuri sai ta ce to koma wajen wance, wannan yayi. Amma kai a kashin kanka ka ce baki da kwana, iya waje kaza zan yi, a nan kuma zalunci ne, bai halatta ba. Sai dai su a kashin kansu. Kuma kar ka sa ta mata under pressure unnecessarily cewa sai ta baka kyautan kwana, wannan kuma zalunci ne, ba a haka. Ita a kashin kanta in ta yi yayi, amma ka tilasta ta ka ce sai an yi kuma saboda tana tsoron ka ta yi, to wannan kuma bai zama halal ba, shi ma zaluncin ne. Ana so a batta ne ta yi abin da ta ga ranta yana so, ba abin da kai ka tilasta ta saboda son ranka ba. Wallahu ta'ala alam. Ina ga sai mu haƙura a nan ko saboda lokaci. Aran ba za mu tashi a kan darasi na 15 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441, kan aya ta nawa za mu tashi? Na'am, 233. Jiya kenan ni da aran ma da muka yi ce ina za a tashi, waye dace? Eh, aran ma, ko dai ka yanzu baka ba da kai ba? Aran ma ba. Dan jiya da za mu tashi, ɗaya daga cikinmu ya ce aya ta kaza ne, ɗaya ya ce ta kaza. Aran ma ya ce za a tashi a kan ta 232, ni kuma na ce za a tashi 231, amma haka muka fara a kan ta 231. So aran ma sai ya ce wanda na faɗa shi ne. To na gode da aka mun kara. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara aya ta 232 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Nan bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
To, za mu tashi aya ta 232 a Bakara. Jazakumullahu khaira. Wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun sake mata ko za ku sake mata, fa balagna ajalahunna, har zuwa bayan kun sake su ajalin su ya zo kusa ko kuma ya kare, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su, ayyan kihna azwajahunna, su auri mazajen da suke so a nan gaba ko su koma gidan mazajensu. Idza taradaw, in an samu yarda tsakanin bainahum, tsakaninsu, bil ma'rufi, da kyautatawa. Zalika, wannan, yu'adhu bihi, ana wa'azi da shi, man kana minkum, wanda ya kasance yana imani a cikin ku, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Zalikum azka lakum, wannan shi yafi tsarki, yafi nagarta gare ku, wa athhar, kuma shi yafi tsarki na zahiri. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sani, wa antum, ku, la ta'lamuna, ba ku sani. Wa idza tallaqtumun nisa, ai bi ma'ana wa idza tallaqtumuz zawjat. Wannan ana magana ne lil azwaj ila zawjat, ana magana zuwa ga mazaje ma'aurata zuwa ga matansu. Idan tsautsayi ya faru ko jarrabawa ta faru kuka sake matanku, shine an-nisa ay az-zawjat. Allah ta'ala ya ce fa balagna ajalahunna, sai suka isa zuwa ga ajali na kammala iddansu. In mai idda da wata 3 ne, ta yi wata ukunta ta kammala saboda tsufa ba ta al'ada, ko kuma wacce take yi ne da ainihin wata 3 wanda shekarunta bai kai ta fara al'ada ba, sai ta yi wata 3, ko mai juna biyu ne sai ta sauke abin da ke cikinta, ko mai yi da al'ada ne sai ta yi jini 3, shine fa balagna ajalahunna. Gwargwadon ajalin da Allah ya ɗiba musu sai suka kammala shi, bi ma'ana muddatul idda, shine tsawon kwanakin iddanta da Allah ta'ala ya hukunta cewa ta yi. Mafhum? Bayan sun kammala idda, fala ta'dhuluhunna, fala ta'dhuluhunna ay fala tamna'uhunna ne, kada ku hana su, ayyan kihna azwajahunna, idan suka ɗaura niyyar su koma gidan mazajensu na farko, ko kuma ta samu wani sabon bazawari za ta ƙara aure, to kada ku hana ta ta aure shi. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in an samu yarjejeniya tsakaninsu da juna, shi ya yadda ya gani yana so, ita ma ta gani tana so, shine idza taradaw. Wannan yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai a cikin tafsiri, yana tafsirin Qur'ani, ƙarƙashin ayan ne yake cewa ar-ridha shartun li sihhatin nikah, yardan miji sharaɗi ne na ingancin aure, kuma yardan mace sharaɗi ne na ingancin aure. Idan ba a nemi yardar mace ba sai aka ɗaura mata aure, auren ya yi ko bai yi ba? A fahimta sai ce magana mafi inganci tana da zaɓi. In ta ce tana son auren to ya yiwu, in ta ce ba ta so to bai yiwu ba. Me dalili? Akwai kuma hadisi na Ibnu Majah ƙarƙashin wannan hadisi na 1480 da hadisi na 1884 da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, wata mace ta kawo ƙara wajensa, budurwa ce ba. Ja'at fatatun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tazo tace manzon Allah, babana ya daura mun aure amma bana so. Sai manzon Allah yake ce mata fal amru laki, al'amarin yanzu naki ne. In kika ce kina son auren, auren yayi. In kika ce ba kya so, Annabi ya ce to aure bai yi ba. A lokacin sai ta ce ajastu ma fa'ala abi, na yadda yanzu da abin da babana yayi, amma na kawo ƙara wurinka ne likai ta alaman nisa anna laysa lil aba amrun fihi. Kawai na kawo ƙara ne don ina son iyayenmu maza su gane uba bai da ikon tilasta wa ya ta yi aure. Sai ta ce to kaga yanzu da na kawo ƙara Annabi kayi hukunci, Ce in na ce yayi yayi, in na ce bai yi ba bai yi ba. Kula ga wannan, sai manzon Allah ya ce to zaɓin yanzu naki ne, in kin zaɓa aure yayi, in kika ce bai yi ba to auren bai yi ba. Don haka yaddar mace kowace ce, ko budurwa ce ko bazawara ne, sai ta amince. Akwai maganar da malam mai risala ya, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa ya kyautata makwancinsa ya ba shi ladan ijtihadi da yake bayarwa, cewa wali abi inkahu ibnatihi al-bikr bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Uba yana da ikon ya tilasta yarsa budurwa ta yi aure sai ya ga dama ya shawarce ta. Muna yawan faɗa, dukkan ɗan adam a duniya idan maganarsa ta ci karo da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ake yi? Sai a bar masa, a ɗauki ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me dalili? Don Annabi Allah ya turo mana, ba wani mutum ba. Duk wani mutum muna kaddara shi, muna girmama iliminsa ne gwargwadon ikhlasinsa da dacewa da Qur'ani da Sunna. So da haka a nan wurin maganar shine, ko da budurwa ce, musulunci bai yarda da auren dole ba, addini bai amince ba, dole sai an nemi izininta. Kar mu manta akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Imamu Muslim rahimahullah kawo shi hadisi na 1419, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa la tunkahul bikr hatta tusta'zan. Ba a ɗaura wa budurwa aure sai an nemi izininta. Wannan kuma maganar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Rashin kiyaye irin waɗannan ka'idodi na zamantakewa yasa waɗanda ba su jahilci addini ba sai su yi ta aibata addini wai ya karantar da auren dole. Musulunci bai yi ba. In an samu kuskuren wani alƙali da bai fahimta ba, bai zama musulunci ne ya yi ba. Duk inda aka samu maganganu biyu, wane ya ce halal, wane ya ce ba halal ba, amma ake dubawa ƙarfin hujja. Shi yasa duk magana sai mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma sai mu kawo maka ingancin isnadin hadisin. Sai mun tabbatar maka daga inda aka kawo shi, ga ingancinsa, ga kuma matsayinsa. Banda wannan akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 1421, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa albikir yasta'dhinuha abuha. Budurwa babanta sai ya nemi izininta gabanin ya aurar da ita. Dole ya engage ɗinta, wance zo, ya kira ta, aje ta, Hawa zauna, ga wani ya zo yana son auren ki, amma ni aure na mutumin kirki ne, saboda kaza da kaza da kaza, iya da ɗabi'u na ƙwarai, kuma kowane uba yana son ƴaƴansa su samu mutane na ƙwarai. So ni dai ina ƙaunarsa kuma ina fatan amincewanki akan wannan. Sai ta ce ta ma kara baba, ta amince. Shikenan, magana ta yi. Ita ce gaskiya baba a ban lokaci. Ta je ta yi istikhara ko ta shawara, ta ce ni dai gaskiya bai mun ba, na gan shi na yaba addininsa da komai, amma gaskiya ni bai mun ba, gaskiya bai ba. Me saura? Sai baban ya haƙura, saboda a zamanin sahabbai wata har ta ɗaura aure da miji, bayan ta tare ta ga mijin nan bai mata ba, da manzon Allah ya ce mata na'am. Annabi tsira da abinci saboda gare sai ya ce za ki mayar masa da gonarsa, a turidina alaihi hadikata? Ta ce na'am. Sai ya ce mayar ki raba auren. Amma ta ce la aibu dinahu wala khuluquhu, addininsa da ɗabi'unsa ni ba na kin su, duka sun yi, amma gaskiya ta Allah bai mini ba. Kaga fa tun a zamanin sahabbai Annabi ya ce to gonar da ya baki mayar, shikenan ba magana. Yau rashin fahimtar addini ana tilasta yara mata suna aure ya ja wa musulunci zage-zage a wurin makiya addini. Alhali kuma abun da ake yin nan ba Allah ne ya shar'anta ba, kuma bai tabbata a cikin ingantaccen hadisi ba. Waɗannan fa hadisai ne na manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da ya ce a nemi izininta, ya ce babanta ya nemi izini. So haka in baban yayyai taki, to bai da iko a musulunci ya ce sai ya mata aure da mutumin, ko da ku budurwa ce. Don wannan aya da muke magana ta fi alaka da zawarawa, amma waɗancan hadisai kai tsaye Annabi ya ce albikir, budurwa sai an nema. Wani zai ce to ai an ƙwace waliyi fawa, ba a ƙwace ba, shi fawa da yake da shi za ta iya kawo wani, shi kuma idan ya duba sai ya ce ni kuma wannan bai mini ba, shi ne fawar da aka bashi. Amma ko a nan kuma bai da ikon a ƙashin kansa ya ce bai mar ba, sai dai in ya auna shi akan mizani guda biyu. Na farko, yaya addininsa yake? Na biyu, yaya ɗabi'unsa suke? Addini sai a duba yana sallah. Duk mutumin, malamai suka ce duk mutumin da ya walakantar da sallah, shine haƙƙin Allah, to wallahi in ka bashi a zai ci amana ta, zai walakantar da haƙƙinta. Don inda zai kiyaye haƙƙi, haƙƙin Allah shine na farko da ya dace ya kiyaye. So sai a duba addininsa yayi. Na biyu sai a duba ɗabi'u. Ai ɗabi'u addini ne, amma dan muhimmanci sai aka ce a duba ɗabi'u, shine yana da haƙuri ko bai da shi, mutum ne mai kunya ko mara kunya. Duk inda aka samu namiji mara kunya, bana goyon bayan a bashi aure.
Saboda namiji bai da kunya ma bala'i ne, bare kuma a samu mace mara kunya, to wannan kuma ya zama mame, ya zama halaka. Saboda ita ma an fi buƙatar ta da kunya. Yana da kunya, yana da haƙuri, mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne mai zumunci, mutum ne wanda yake girmama na gaba da shi. In aka samu mai irin wannan siffa bayan addini, to sai a aurar masa. Su ne sharaɗin da waliyin take da ikon ya ce bai yadda da nata ba, saboda waliyi haƙƙi ne a aure, la nika illa bi waliyin, kamar yadda yake cikin sahiha hadith 235. Amma waɗannan su ne mizani biyu da yake da iko ya auna. Ba dama ya ce ni addinin ya mun, ɗabi'a ta, amma ba zan bashi ba. Wannan kuma wali ba da iko, ko shi ne baban yarinya. Dogaro da hadisi wanda yake riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1084, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitna fil ardi wa fasad kabir. Annabi ya ce duk inda kuka samu wani ya zo neman auren yarku da kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, to ku waliyan mace ba ku da zaɓi. Yayi addini? A mai addini ne. Yayi ɗabi'unsa? A mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai karamci, mai sanin girman na gaba, mutum ne mai kunya, mai kaza da kaza. Annabi ya ce to a nan ba ku da ikon ki. In ku kuka yarda kuka ki, wannan kin zai zama muku barna a bayan ƙasa, zai zama muku fitina kuma zai zama barna. Fitina zai zama gare ku kuma zai zama barna ku gawa, ku ga iyayen yarinya ko ku ga waliyanta. Don haka abin da ake duba namiji shine addini da ɗabi'u. In addinin bai yi ba, kuna da dalili, a nan za ku ce mata ba mu yadda ba. Ɗabi'unsa ba mu yadda ba, an ce mutum ne da baya girmama manya, mutum ne da aka ce bayi da kunya, mutum ne da aka ce bai da zumunci, duk ƴan uwansa bai da zumunci da kowa, to wannan kuna da ikon ku ce ba mu yadda da shi ba. Amma in addininsa ya yi, ɗabi'unsa sun yi, Annabi ya ce to ku waliyai ba ku da iko. A wannan hali ita kaɗai take da zaɓin, ko da addini ya yi, ɗabi'u sun yi, ta ce ni dai bai kwanta mun a rai ba, ita kuma a nan idan ta ya halatta gare ta. A wannan hali tana da ikon ita kuma ta ce ta yi me? Ita ta ce ta haƙura. Saboda kissar hadithin Tamima bintu Wahab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miyar masa da haƙƙinsa, shikenan ki haƙura. Tare da ta ce ba ta aibata ɗabi'unsa da addininsa, amma da ta ji ba ta so sai aka ce ta haƙura. To shi aure tsakanin miji da mata, bayan addini da ɗabi'u, akwai haɗuwan jini. Shi haɗuwan jinin nan shi yake sa a riƙa yafe kurakuran juna. Idan jininsu ya haɗu, wallahi ko ta yi kuskure, kuran ku na ɓaci, ƴan uwansa rai na ɓaci, na cewa ba damuwa ba, tana da alkhairai da yawa, saboda jinin ya haɗu. Ita kuma sai a ga kamar ya mata abin da bai dace ba, ƴan uwanta suna fushi har ma sun yanke masa, ta ce ku yi haƙuri, wallahi mutumin kirki ne fa. Saboda me? Shi jini idan ya haɗu yana sa ba a ga kurakura. Amma in jini bai haɗu ba, to abun da ma bai taka kara ba sai a yi magana. Sai ka je faɗawa rijiya, sai da ce ka ta da ƙura za ka ɓata mata adanta da ganga. Ba ta damu da faɗawa rijiyar ka ba, me ya dame ta? Ƙurar da za ka tayar zai ɓata adanta. To shi yasa addini, in za a yi aure tsakanin miji da mace, na farko addinin juna, na biyu ɗabi'un juna, na uku kuma mu yi haƙuri da haɗuwan jini. Haɗuwan jini shi yasa ai ko namiji zai aure akwai sifar da yake buƙata. Wani zai ce maka iya son doguwa baka, wani zai ce maka iya son gajeruwa baka, wani zai ce maka doguwa fara, wani zai ce maka gajeruwa fara, wani zai ce maka mai kiba, wani zai ce maka siririya. Wani abun da zai gani kaga ya mutu a kai every day, kaga yana wulgawa yadda ka san yana zuwa khamsu salawat, ashe hira yake zuwa. Wani aka bashi ko kuɗi za a bashi salary ya aure ta duk wata biya shi, zai ce ya haƙura. Shi kuma wannan a kullum ya samu iko sai ya je sau biyar, saboda layin anguwar ma kowa sai ya san shi. So shi haɗuwan jini haka yake. Abinda za ka gani ka mutu ka ce kai wannan fa ko a baka ko rijiya, wani idan ya gani sai ya ce Allah ya sauwaƙe. To abinda shi kuma zai gani ya ce to ko wannan fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare, inna hahuna. Kai kuma idan ka ce kai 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 bata yi ba. To yasa haɗuwan jinin nan wani abu ne. Haka su ma mata, inda jini bai haɗu ba ana samun matsala. So kula ga wannan, iyaye a riƙa fahimtar wannan. An tambayi Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi akan menene matsayin matar da ba ta san auren aka tilasta aka mata. A cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 10, shafi na 411, yana cewa in aka tilasta aka mata, kamar yadda hadisi ya tabbatar da muka kira na baya, tana da zaɓi. In ta ce tana so yayi, in ta ce ba ta so fa bai yi ba. A nan wurin sai ya ce don a samu aminci, a fahimtarsa shine auren ka'ida ma a ɓace yake don bai yi ba.
Kwata-kwata, saboda me? Yadda ta sharaɗi ne. Amma ya ce don a fita a zargin waɗanda suke iya ga auren yayi, to dole a sa alkali ya ɓata auren. Wajibi ne a ce tun da bata so sai ka bata. Me dalili? Saboda yadda sharaɗi ne. Mata sun zo wajen manzon Allah sun yi complain an musu auren dole, ya ce ku zaba. In kuna so na ce yayi, in ba ka so aure a lalace yake. An suka ce suna so, annabi ya ce to ku je ku zauna a gidan mazan ku. Mun ba da misali guda ɗaya yanzu a nan. Babanta ya bawa kawai dan uwansa, dan me? Dan kyautata personal zumunci, sai sadaukar da ita. Sai ta ce na yadda zan zauna, amma na kawo ƙara don ka gane iyaye mata su gane iyaye ba su da ikon tilastawa. Su waɗannan dalilai sai ce in ta ce ita ba ta so, ya ce dole a ɓata auren. Me dalili? Saboda yaddanta sharaɗi ne na ingancin auren. In ba ta yadda ba kuma aure bai yi ba. Mafu tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su ayyan kihna azwajahunna, su auri mazajensu, ko su koma gidan mijin farko in sun gyara kurakuransu, ko kuma su yi me? Ko kuma su auri wani. Shine azwajahunna idza taradaw. Taradaw kaga mafa'ala ne, shine idan bangarori biyu sun yadda, shi ya yadda da ita, ita ta yadda da shi. Kaga shine condition din aure. Idza taradaw, ita ta yadda, shi ya yadda, ba yadda dai ake nema ba, sai duka biyu sun yadda. Bainahum, tsakaninsu, bil ma'ruf, da kyautatawa. Ita tana so da kyautatawa, shi yana so da kyautatawa. Zalika, wannan yi wa'azi bihi, ake wa'azi da shi. Sai kashi a fi'ili mudari mabni lil majhul, aya ta 231, sai ce ya'idukum bihi, Allah ne yake muku wa'azin da shi. Man kana, wanda ya kasance, minkum, a cikin ku, yu'minu billahi, yana imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Duk wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe to ya kiyaye wannan. Kiyayewan shine me? A ga alamar mace tana so. A wancan hadisi na Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 1119, annabi ya ce albikiru la tunkahul bikiru hatta tusta'azan, ba a aurar da budurwa sai an nemi izinin ta. Sahabbai suka ce qalu wa ma idnuha ya rasulullah, menene izininta? Sai ya ce an taskut, sai ta yi shiru. A zo a ajiye ta, a ce Hawa, na'am, to wannan dan gidan Alhaji Muhammadu ya zo, wannan matashi Ibrahim ya ce yana son aurenki. Wanne? Wanda ya yi karatu a ABU ɗin nan? A'a, wanda yake arama yake limancin tarawihi a masallacin Malam Muhammadu ko gidan wane wane ko masjidin Takawa ko masjidin Nur ko kaza kaza. Shine kina so? Sai ta yi haka, ta yi shiru, sai ta yi shiru. Me ake nufi? Shine ta yarda, shine an taskuta. Saboda su matan akwai kunya, abin da suke so ba za su iya faɗa ba na aure, amma abin da ba ta so, gabanin a kammala jumla za ta baka amsa. Wanne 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 tukunna? Wanne baffa baffa, wanne tukunna? Wanda yake wuce eh shi a ni ba na so. To in ba su so bayi da wahalan faɗa, amma idan a gama bayani sai ta yi haka, ta yi, kina so? Kina so ko yaya? A'a, aka ce kina so, sai ta yi shiru. To shine me? To tana so. Saboda su yan mata in suna so ba za su maka wai rasar kunya ne a bari sai ta ce wani nake so. In kwa ita ma ta yi wannan da gaggawa to an samu matsala. Amma sai dai ta riƙa ɗan jirwaye, sai ta samu babbanta. Babba, wallahi mutumin nan kuma mutumin kirki ne, ustazin nan, wallahi kuma ya iya karanta Qur'ani, kuma wallahi gashi aka ce ko amana aka ba shi baya cin amana. Na ji labari wurin aikinsa aka ce duk amana shi ake bawa. To in mace ta zo ta yawaita yabon mutum, to tana sunsuna takalmi kaman kare ya ga abin da zai ɗauka ne. Shi yasa Qur'ani ya kawo mana kissosin aure, ba laifi a ran ya kawo ɗaya mu gani ko da za ta zama munasaba.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Je ka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن
27 da 8, amma da mun ɗauko daga 23 ma da yafi. Walamma warada ma'a Madiyana kenan, wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna wajada min dunihim imra'ataini tazudani qala ma khatubukuma qala la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Kaga aya ta 23 da 4 da 5 zuwa da 6 da 7 da 8 inda ya tsaya ya kawo mana kissar a magana mafi inganci na Ibnu Kathir rahimahullah da Ibnu Abbas, ƴaƴan Annabi Shu'aib. Annabi Musa lokacin da ya gudu wa Fir'auna zai halaka shi, ya gangaro, shine walamma warada ma a Madiyana, sai ya zo wajen ruwan Madiyana, ruwan da ake shayar da dabbobi. A ruwan akwai duwatsu akan rijiyar. Sai ya zo ya samu 'yan mata biyu, 'ya'yan Annabi Shu'aibu, suna so su shayar amma sun koma gefe saboda me? Cunkoson maza, kunya ta na su je suna hada jiki da maza. Kaga alamar 'ya'yan dattijan arziki ne, sun samu tarbiyya. Da ya gansu, qala ma khatbatuhuma go, sai tambaya, menene sha'aninku? Suka ce ba za mu iya shayarwa ba hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Ba za mu shayar ba sai waɗancan mazan sun gama, don mu babanmu dattijo ne, bai mana tarbiyyar hada jiki da maza ba. Fasa kuma, Annabi Musa sai zo rijiyar da mutane 7 zuwa 10 ke budewa, shi kadai da yake kai kadai gayya ne, alaihi salatu wasalam, da ya haka sai ya daga sai ya buɗe rijiyar, to sai ya burge wata aure. Fasa qalahuma, sai ya shayar musu, thumma tawalla ila dhilli, sai ya je inuwa ya zauna saboda ya gudu wa Fir'auna. Ya ce Allah, bisa ga abin da ka saukar min nan, ni fakiri ne. Sai suka je gida suka ba babansu labari, mun ga wani mutumin kirki, ba mu nemi taimako ba, ya buɗe rijiya ya shayar mana. Kaga suna fahimtar kenan shi ma ya yaba. Da suka je sai suka gaya ma babansu, me suka ce masa? Suka ba shi labari. Suna ba shi labari sai ɗaya ta dawo, qalat ihdahuma tamshi ala istihya, sai ta zo akan kunya, sai tana ce Annabi Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Irin yadda suke magana, wato babana yana kiran ka ya biya ka ladan hidimar da ka mana. Ta ce sai ta zo tana jin kunya. Duba ladabi, maganan ɗabi'u da muke gana. Ja'at ihdahuma tamshi ala istihya, ta zo wajensa tana kunya. Suna tafiya tana gabansa, sai ya ga zaninta ko tufafinta iska na kaɗawa. Shi yana fa saurayi, sai ya ce koma bayana. Saboda me? Saboda bai so ya ga sharabanta. Yayi kuma yau yana zuwa wajen baban ya ba shi labari, sai ya ce la takhaf najauta min alqawmi zalimin, kar ka tsorata, ai Allah ya kuɓutar da kai tunda ka zo wajen mu ka tsira, shikenan za a baka mafaka. Ɗaya daga cikin sai ta kalli baban, bata ce kai tsaye ina so ba, sai ta ce ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyyal amin. Baba na, ai da ka dan shiga wani yarjejeniya da shi, da ka ɗauke shi mai aiki, in za ka nemi ma'aikaci ai babu wanda ya kai mutum amintacce kuma mai lafiyayye ƙarƙarfa. Me take nufi? Tana so. To haka ita budurwa take, daga yabon ake ganewa. Amma in kace sai ta zo ta ce maka tana son Mudi, dole sai ta faɗa ka fahimta, to ai kuma an samu matsala da kai. Ba sai an faɗa ka ba, kar ka tilasta. Kai da abu za kula shine me ɗabi'arsa, me addininsa. In a ɗabi'un akwai abin da baka yadda ba ko addini, to kana da ikon kake. Ita in ta kawo ka ce ban yadda ba, ita kuma baka da ikon ka tilasta ta. Addini bai baka wannan dama ba. Don haka iyaye, da Allah mu kiyaye wannan. Alƙalai a kiyaye, kada alƙali ya zauna shekara 30 baya ci gaba da ilimi. Matsalolin addini suna buƙatar bincike da ci gaba. In ba haka ba sai mu yi ta yin wasu al'amuran da addini bai yarda da su ba. Kuma ba ka riƙe wani littafi ɗaya ƙanƙam ka ce ba ka buƙatar wani gyara sai dai Ƙur'ani ne ko hadisi. Dukkan littafin da wani mutum ya rubuta yana iya yin daidai, yana iya kuskure. Wani daidai ya fi yawa kuskuren kaɗan, wani kuskuren ya fi yawa daidai daban. Allah ya ce, Annabi ya ce ne, babu kuskure a cikin. Matukar sunna ta tabbata ingantacciya, babu kuskure a cikin. Haka mu kiyaye waɗannan al'amura, suna da matuƙar muhimmanci. Wannan zai taimaka in ka sa mace ta yi auren wanda ba ta so, ba ta yin biyayya. In ba biyayya babu shiga aljanna. Kuma in ma ta yi biyayyar a dole ba a tana ƙauna ba, to akwai matsala. Saboda mai Allah bai karɓan aikin da aka yi shi ba ana so ba. Na daga cikin sharadi ka samu mai alqabul, karɓa da mutum yana son abu. Shi yasa Allah ya magana aure sai ka ga ya kira idza taradau ko abin da ya kama da haka, ko a kira kalman tsaba lakum tsaba.
Ka duba Suratul Nisa aya ta 3, ta 2, ta 3, ta 4, ta 5, maganar aure za ka gani a fili. Kalmar tsaba, abin da kuke so kuke ƙauna, sai abin da kake so, abin da baka so ba a tilasta ka aure. Haka namiji ba a tilasta shi. Irin da an yi ta yin wannan auren gardawa, muna tsangaya sai manyan gardawa, mutum sai je kawai sai da sai ce ya je gida samu amma aure. Wata shekarar ta 2 a gidan da yin aure, shi yana wani gari amma bai sani ba, saboda lokacin kowa ya babu da za a kira a gaya masa aure. Duk wannan ko namiji ba a masa wannan. In kaga wacce kake so, yi masa tayi. In kana da reason ka gamsar da shi, ka yi engaging ɗinsa. Shi yasa iyaye a riƙa samun time da yara ana hira, ka riƙa nusar da su, kana mentoring ɗin 'ya'yanka, kana gyara tunaninsu ya zama sun setu, ba sai lokacin yanke hukunci ya zo a yi ta musu ba. A aka yi ta engaging, in akwai kuskure tun da wuri ka gyara gabanin abin ya lalace. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shi ya fi tsarki na zuciya gare ku, kuma shi ya fi tsarki na jiki. Wallahu ya alamu, Allah shi yake sani, wa antum kula ta'lamuna, ba kwa sani. Anan Allah ta'ala ya ce mu ba mu da ilimi, shi yake da ilimi. Amma arama akwai misalin inda Allah ya ce kuma mutane na iya samun ilimi?
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali ya yi cikin Suratul Mumtahina aya ta 10. Anan Allah ya ce shi yana da ilimi, mun babu da shi. A Mumtahina ayar da arama ya kawo ta 10, sai Allah ya ce fa in alimtumuhunna mu'minati, in kuna da ilimin su mu'minai ne matan, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mai da su ga kafirci. To kaga a can Allah ya ce in muna da ilimi to kar mu yi kaza, ashe kenan muna da ilimin a wani abu. A nan kuma ya ce ba mu da ilimi. Abinda malamai suka ce ake nufi in sun gwama ayoyin shine muna da ilimi amma ilimin mu bai da kamala, iya da nakasu. Ilimin mu ba kammalalle ba ne, dan kaɗan ne, tsukakke ne.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Kaga wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka akan rai. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce shi rai al'amarin Allah ne, ilimin Allah ne. Wa ma utitum, ba a baku komai ba, min ilmi, na ilimi, illa qalila, sai dan kadan Allah ya ba mu ilimin. Cikin Isra'i aya ta 85. Kaga a nan Allah ya tabbatar da cewa ma'anar da ya ce ba mu sani ba shine ilimin mu dan kadan ne. Yanzu duk ilimin da muke da shi na Qur'ani, na hadisi, a'a na medicine, a'a na engineering, kere-kere da ake a duniya, dukkaninsa wallahi in an kwatanta da ilimin Allah dan kaɗan ne. Wa ma utitum min ilmi illa qalilan, dan kaɗan ne, ba yi da wani yawa, mu muke ganin sa yake da yawa, amma an yi comparing da ilimin Allah ba komai ba ne. Duk wannan technological advancement da kake gani dan kaɗan ne. Yanzu gashi ne matsala ɗaya mai sauƙi, abinda ba a gani ya zo duk ya fita na duniya, kuma ya sa duniyar ko ina an kulle. Duk manyan ƙasashen duniya, a Europe ne, a North America, a South America, Asia, ko ina an kulle, amma wannan abin ba a ganinsa. Kuma wallahi a wurin Allah kun fa ya kunne. In Allah ya ce yanzu ya tsaya, duk duniya sai ya tsaya. Wannan al'amarin ya sa komai ya tsaya, komai da ka sani ya tsaya, kowa yana ƙasarsa ya rasa yadda zai yi. Duniya ta zama an gurfanar da ita akan me? Akan gwiwarta. An bantsama bincike, har yanzu Allah bai ce ga hakikatan ga maganin ba, kame kame ake ta yi har zuwa lokacin da za a dace. A Najeriya muna ƙoƙari, wasu ƙasashe suna ta ƙoƙari, kowanne gwadawa ake a ga ko za a dace. Wanda ke bayyana mana ilimin ɗan kaɗan ne. Wannan COVID-19 kaɗai wallahi ya nuna gajiyawar duniya a ilimi, ya nuna mu gajiyayyu ne kuma ilimin kaɗan ne. Saboda shekara 2, 3 ba wanda ke da wannan tunanin. Time da aka yi economic meltdown ba a tunanin za a shiga cikin halin da ya fi wannan muni ba. Yanzu duk duniya tattalin arziki kirgawa ake, kaza ya karye, kaza ya karye. Airport yanzu ba a magana. Ka duba irin Heathrow Airport, ka duba irin airport na cikin Dubai, ka duba irin airport da ake da su Chicago, irin manyan airport ɗin nan, airport na Atlanta, haka aka tsaye da komai da komai akan me? Akan wani abin da ba a ganin sa. Ai wannan ke nuna mana ilimin ɗan kaɗan ne. To sai mu ta bincike muna addu'a har Allah ya sa a samu bakin zaren, sai a ce an samu magani. Amma in auren Allah ne fa akwai maganin kuma ya sani, amma har yanzu bai bayyana mana ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khairan. Ayar nan ba za ta fasaru a lokacin nan ba saboda na fahimci tana da tsawo kuma akwai abu da yawa. Bari na yi tarjama sai mu yi koda layi ɗaya ko abin da ya sawaka, in Allah ya kai kwanan mu gobe sai mu tashi a kai. Walwalidatu, iyaye mata, yurdi'ina, suna shayar da auladahunna, ƴaƴansu, haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, liman arada, ga wanda ya so, ayyutimar rada'a, ya cika shayarwa. Wa alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa ɗa, shi ne uba, rizquhunna, haƙƙinsa ne ya azurta su, wa kiswatuhunna, ya tufatar da su, bil ma'rufi, da kyautatawa na abin da aka sani a urfi na rayuwa. La tukallafu nafsun, ba a dora wa rai, illa wus'aha, sai abin da za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta, wala mauludun lahu bi waladihi, kuma kar a cutar da uba akan ɗansa. Kar a cutar da uwa akan ɗanta, kar a cutar da uba akan ɗansa. Wato kar a cutar da uwa akan abin da ta haifa, sannan kar a cutar da baba akan ɗansa abin da ya haifa. Wa alal warith mithlu dhalik, kuma wannan hukunci ya hau kan wanda ya gaji baba. Shine idan baba ya rasu ana shayar da ɗa, duk wanda ya ɗauki matsayin uba zai kula da 'ya'yan, to shi ma sai ya kiyaye wannan. Shine alwarith, ay warithul walid, wanda ya gaji baban akan responsibility. Fa in arada fisalan, in uwa da uba suka yi niyyar su shayar da ɗansu, an taradin minhuma, ba makawa sai su biyu sun yadda. Ɗaya baya yadda ya shayar sai uwa da uba sun yadda akan shayarwa. Wata shawurin, kuma sun nemi shawara ga waɗanda suka fi su ilimi. Fala junaha alaihima, babu laifi sai su yi ƙoƙarin yaye shi idan za su yaye ɗansu kenan. Idan fisalan shine yaye, idan uwa da uba za su yi yaye, sai su biyu sun yadda kuma sun nemi shawara na waɗanda ya dace su shawarta, sun yi muwafaka da abin da za su yi, sai su yaye ɗan. Wa in arattum, in kun so, an tastardi'u auladakum, ku yi ƙoƙarin ainihin shayar da 'ya'yanku, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, idza sallamtum, in kun ba da, ma ataitum bil ma'ruf, in kun sallama abin da kuka bayar da kyautatawa. Wattaqullaha, ku yi takawa, wa alamu, ku sani, anna Allaha, lalle Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikata, basirin, mai gani ne. Za mu yi takaitacciyar magana gobe sai mu tashi akan ayar insha Allah. Kalmar walwalidat, wannan asali mubtada ne, amma khabar din an goge shi, sai mu kaddara shine alwalidat almurdi'at yurdi'ina auladahunna, wato iyaye mata masu shayarwa, yurdi'ina, suna shayar da auladahunna, ƴaƴansu. Mafhum? Suna shayar da ƴaƴansu waɗanne? Waɗanda suka haifa. So da sai mu ce alwalidat almurdi'at. Almurdi'at shine khabar na mubtada din, sai ya zama yurdi'ina, wannan kuma ya zama khabar ne, sai aka fada suna shayarwa, amma ka'idansu al'amru ne. So da haka kenan Allah ya umurce su su shayar. Da wannan malamai suke cewa in aka kawo umurni a siga ta labari, to an ƙarfafa umurnin ne. Iya cikin hujjojin da malamai suka ɗauka cewa idan aka haifi ɗa, uba ya kula da uwar, ita kuma uwar ta shayar da shi, wajibi ne akan juna, wajibi ne a shayar. Kuma Ƙur'ani ya nuna mana muhimmancin haka a wurare da dama. Ba laifi a ma ya nemo mana koda misali.
وأوحينا إلى أم موسى أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wannan aran ma ayar da ya kawo cikin Suratul Qasas aya ta 9 misali ne mai kyau da ke bayyana mana wajibcin shayar da ɗan aka haife shi. Mun san yadda aka haifi Annabi Musa, aka jefa shi a cikin kogi. Gabanin jefa shi a kogi, Fir'auna yana yanka duk namiji da aka haifa. Allah ta'ala da aka haifi Musa, uwan na dame da ta ga ɗa namiji ne kada Fir'auna ya yanka. Allah ta'ala sai ya ce wa auhayna ila ummi Musa cikin Suratul Qasas aya ta 9, sai muka yi wahayi zuwa ga mamar Musa. In aka ce an yi wahayi ga annabi, to ya zama an saukar da wahayi da muka sani. In kuma wani salihin bawa ne ko wani bawa ne, to ma'anan wahayi shine umurni na wajibi. So da haka wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi ilhama da umurni na wajibi, amma sai Allah ya aiki da kalmar wahayi saboda muhimmancin shayarwa. Ila ummi Musa, zuwa ga mamar Musa, an ardi'i, da ta shayar da shi. In kin ji tsoro, ki jefa cikin kogi, kada ki ji tsoro kuma kada ki bakin ciki, za mu dawo da shi zuwa gare ki, mu sanya shi a cikin manzanni. Muhallu shahid, wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mamar Musa. Mafhum? Tayyib. Don kaga yurdi'ina, malamai da suka ɗauka cewa shayarwa da ɗa wajibi ne iyaye su yi agree. Kuma wani yana cikin mu'ujiza ta Qur'ani, don Qur'ani ya samu duniya a lokacin ba a shayar da 'ya'yan an haife su, ɗan kaɗan ake ba su, sai dai a riƙa ɗaukar shan nonon raƙumi ko na saniya ko na akuya ana bayarwa. Sai Ƙur'ani ya ce a shayar da nonon uwa shekara 1440 a 1400 da sama da 20 da yankai da suka wuce. Yanzu binciken likitanci, World Health Organization, WHO, da UNICEF sun yi bincike akan muhimmancin nonon uwa, sai Allah ya taimake suka dace da abin da Ƙur'ani ya faɗa, cewa ba za a taɓa haɗa wani nono mai muhimmanci ga ɗa kamar nonon uwarsa ba. Nonon uwa, suka ce na farko iya da protein da sugar gwargwadon abin da ɗan yake buƙata a wannan zangon haihuwar. Yana kai wata 1, 2, yana buƙatar ƙari ko ragi, Allah ta'ala yana regulating da kansa, yana bashi gwargwadon abin da yake so. Na biyu suka ce nonon uwa iya da advantage da babu germs a cikinsa. Duk irin waɗannan ƙwayoyi, in dai na uwa ne, automatically baya samuwa. Amma in ka tatsi na akuya ko na raƙumi, ba za ka samu germs a ciki. In ka siyo shi a cikin roba, za ka iya samun wannan, kuma an riga divinely an yi sterilizing ɗinsa. Sannan na uku suka ce shan nonon uwa, bincike ya tabbatar da yana ƙara psychological and emotional attachment ɗin ɗa zuwa ga uwa. Yanzu shakuwar ɗa da yake shan nonon uwa dare da rana ba zai zama ɗaya da wanda uwar ta haife shi kawai ta ba wani ta shayar mata ba, saboda mai wannan ta saba daga ya kuka za ta ɗauke shi. Duk kankantan yaro ko rarrafe fara, in ya tashi a bacci na yake nema wajen wasu ne, saboda mai wannan attachment ɗin da ya faru dalilin wannan. Na huɗu daga cikin fa'idan nonon uwa, suka ce temperature da Allah ya ajiye nonon gwargwadon wanda ake buƙata ne, zafi bai masa yawa ba, sanyi bai masa yawa ba. Amma in ka tatso wani nono, mai yiwuwa ya yi sanyi da yawa, mai yiwuwa ya yi zafi da yawa. Amma na uwa a gwargwadon yadda ake bukatansa, zafi ko sanyi, haka Allah subhanahu wataala yake fito da shi. Nonon uwa iya da elements a cikinsa masu matuƙar muhimmanci, wanda a kowane zango gwargwadon abin da ɗa yake buƙata, haka Allah ta'ala yake sanya waɗannan elements a cikin nonon uwar da yake sha. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ce idan yaro na wayo, lokacin da aka ga ya fara fitar da haƙori, sai a ɗan fara sirka masa da wani abinci. Me dalili? Allah bai bashi haƙori ba a karan farko dan me? Dan ba a bukatun ya tauna komai. Lokacin da haƙorin ya fara fitowa shine ake cewa ana shirya shi don tauna wani abu. Kaga kenan duka wani abu ne da Allah yake yi subhanahu wata'ala, yake kula da abu. So in kaga haƙori na fitowa, shine ɗan ya kusa ya fara tunanin a sirka nonon da wani abu. Mafhum? Tayyib. So daka nono na uwa muhimmin abu ne, kuma Qur'ani ya nuna mana wajibcin shayarwa. Goben Allah ta'ala ya kai mu, za mu ci gaba da walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.